Duniyar kifi kenan. Wannan kifaye ne 'yan kimanin wata 4 da rabi. Wayannan su ne manyan ciki. Akwai kilo 1.5, 1 da waya 80 zuwa kilo 1 da waya 70 har getting to 1.5 kg. Wayannan kuma su ne ƙananan su kenan. Su ne akwai kilo 1 ɗai, kilo 1 da waya 10, waya 20 zuwa waya 80, 90. Wannan mun yi musu kiwo kenan na kimanin wata 4 da rabi. Hakan kusan mun sanya su ƙarshen Disamba, a yanzu muna watan March. Wanda hakan ya ba mu dama kusan idan kun duba za ku ga mun sanya su ne cikin sanyi. Kamar ƙalubale ne da cewa da ake yi kifi baya girma a lokacin sanyi, wanda wannan gaba ɗaya ma shi rayuwar tasa a cikin sanyin ma aka ƙyanƙyashe shi. Sannan aka sanya shi a pond muka daga jumbo zuwa yanzu ya ɗauki wata 4 da rabi. Hakan ya ba wannan kifi dama ta girma wajen kulawa, domin duk girman pond ɗin nan da kuke gani, kullum muke sake masa ruwa, kullum za mu zubar da ruwan shi gaba ɗaya, sannan mu sa masa sabon ruwa. Hakan ya ba shi dama ta ya ɗauki abinci kowanne irin sanyi ake yi, bai san da wannan sanyin ba. Da haka muna jan hankali ga dukkanin wanda yake kiwon kifi, idan zai riƙa kula da canjin ruwan kifinsa, to wannan kifin zai ɗauki abinci yanda ya kamata. Consuming ɗin zai kasance is very high. The more kuma zai ci, the more zai girma. Wannan haka yake. In har kuma zai kasance baya cin abinci sosai, to girmansa zai kasance, performance ɗin girman dai zai zama sai a hankali. Don haka gogewa a harkar kiwon kifi shine wajen jajircewa da kula da canza masa ruwa, kula da lafiyan shi, tsaftace gurin, ba shi dama ta ɗaukan abinci. Idan har za a yi haka, zai samu damar da zai ɗauki abinci, ya kasance kuma an tanaji abincin da zai ci. Wanda aƙalla yanzu wayannan ramukan da kuke gani guda biyu, kusan akwai kifi kimanin wajen 2,400, wanda gaba ɗaya ina jin har kama zuwa yau abincin da ya ci bai wuce buhu 115 ba, da 14 ne ma. Amma gashi saboda kulawa, kun ga hakan ya samu dama, misali ya girma, wanda a yanzu kuma ba mu zo gejin fitar da shi ba. Muna so insha Allahu rabbi kafin a harvesting ɗinsa zai ci buhu 200, ta yanda hakan idan kai wa kifi haka yakan ba da gamsasshiyar riba, wanda in har ya ci abinci sosai zai girma yanda ya kamata. The more ya girma, za ka ga duk guda ɗaya yana tafiya kilo 2.5, kilo 3. 'Yan tsirari za a sa, za ka ga sun baka 25 kg. Sai ga misali a cikin 1,000 sai ma ka gaji da siyarwa wallahi. To da haka muna jan hankali akan masu kiwon kifi da mu riƙa jajircewa wajen yin haƙuri da jan time da kifin zai yi, da kuma jajircewa wajen canjin ruwa, kula da lafiyan shi da sauransu. Wanda idan har za mu yi haka, ya fi a ce misali in mun tashi sai da kifi, za ga an ɗebi kifinka mai 40 ko mai 30, a ce su suka fi yawa. Idan kifinka mai sha irin daga 10 ko ma in ce 8, 9, 10, 11, 12, 13, zai kasance kifin da ka kiwata rabinsa ya koma haka, to tabbas za ka tabbatar da business kake. Da haka yana da kyau mu riƙa neman ƙarin bayani ko kuma wasu shawarwari ta yanda ya za mu idan ma har za mu yi wannan harkar, mu yi ta mu samu riba. Dan da yawan wasu dan ba sa lissafi ne, ko kuma in ce Kawai dai suna yin sa ne a mataki kamar na sha'awa, ko kuma in ɗora abin kai tsaye ɗin akan rashin lissafi. Don idan da mutum zai ga ya kashe 500,000 ya siyar ƙasa da haka, ko kuma ribar dai sai a hankali, wala Allah zai ƙoƙari ya ga to me ya haifar da haka, ya za a yi kuma a gyara. Da haka ina jan hankali akan tsayawa yin cikakken kiwo akan kiwon kifi, shi yake bayar da riba ta yadda za ka san me kake yi. Assalamu alaikum.